Na ji abin da ya faru, abin da bai yi daɗi ba.
Ke dai bari kawai.
Abin da ya dame ni, kina cikin wannan matsala. To kuma me ya da ke gida?
Ke kin san ma wani abu? Ni fa ina zargin fa mijina fa da hannunsa a cikin lamarin nan fa. In babu hannunsa babu yanda za a yi 'yan sanda su zo har gidanka don su taimake ka ɗanka ya fito. Ka ce ba ka so a san magana.
To.
Ke bari ki ji in gaya miki, in taƙaita miki zance. Mutumin nan har ɗaga hannunsa ya yi dalle ni da mari saboda na yi maganan a gaya ɗan sanda mari.
Mari?
Mari.
Taɓijan. A'a, to kin ga ko ba zai yiwu ba. Kin ga wannan magana ya zama lallai dole a haɗa shi da hukuma. To akan me? A mare ka a hana ka kuka.
To amma kin ji mahaifina ya bani umarni lalle wai ana mangariba wai in koma gida. Na bi umarninsa, amma kin san me za a yi? Wallahi sai na kai shi ƙara. Daga nan ba zan tafi gida ba sai na ke akwai wani babban soja da kika sani ko ɗan sanda ko ƙato da gora ko wani ɗan karota ma, wallahi sai na haɗa su da shi.
Ɗan karota. Ana maganan soja da police, ke kuma me wani ɗan karota? Kin ga daga nan inda zaki bi shawara ta, shirya kawai mu tafi mu wuce. Sojoji za mu je mu ebo mai don ba zai yiwu.
Wannan wani yaro da muka sauko shi yanka shi sai da kunnuwansa kawunansa samu dai. Waccan matar da aka kanka kawunan wannan yaron. Ka samu ka yanka mutum yanzu yanzu nan. Kuka kenan da ba su ci naman mutum ba wallahi.
Hello, salamu alaikum.
Alo, honorable, ga Ismail yana son magana da kai.
To. Ismail, Ismail, ba dai abin da ya same ka ko?
Baba, ba abin da ya same ni, amma dan Allah.
Ismail, kwantar da hankalinka. Yanzu haka yunkurin zo fidda kai nake. Ka ji ko? Kar ka damu.
Dan ka tanadi kuɗin mutum miliyan naira, wato naira miliyan 10 kuɗin man ka tanaje su.
Na'am.
Ka gane. Za ka iya zuwa mu je mu haɗu a daidai kan titin Zaranda. Zuwa da wani ko dutse ko sanar da 'yan sanda zai haifar da matsala ga ɗanka.
To yallaɓai.
Za ka tadda mota babu kowa a ciki, ka ajiye kuɗi. Sai ka buga iyalinka waya ka ci ɗanka ya zo ko bai zo ba. Ina gaya ma in ka zo da wani magan ka da wani za ka ɗauki gawar yaron. Ya rage na haka.
Alhamdulillah, Allah na gode maka. Allah na gode.
Suka rinka bani madara da biskit, amma wanda ya tafi da ni kansa kamar zaki.
Amma ba su dinga dukanka ba ko? Allah na gode maka. Hello, Alhaji. Eh wallahi gashi nan ma muna tare da shi. Gashi nan ma bari yayi magana ka ji.
Yi magana, abbanka ne.
Baba, ga nan na dawo.
Ka ji shi ko?
Kun ji yadda abu ya kasance ko?
Wallahi. Ai ranka daɗe. Na yi ɗan nisa da gida ma. Na yi tafiya. To shine sai mai gida ya ce lalle lalle duk abin da nake in taso kafa ta kafarsa mu zo mu maka murna.
Dakata. Sai dai ce honorable.
Saboda Ai mai gidan za a ce. Eh, wato al'amarin nan mun ji daɗin sa. In baka manta ba honorable, dama na gaya maka na ce yadda yaron wajen nan naka ya bata, inda ka san yaron wajensa Alaji shine bata haka iji. Wannan abu ya dame mu sosai sosai. Sai dai mu addu'a Allah ya kare faruwar haka gaba.
To amin amin.
Yawwa.
Honorable yaro Allah ya bayyana shi. To Ubangiji Allah ya kare gaba. Allah ya kare gaba. Allah ya kare gaba.
To alhamdulillah, na ji daɗin wannan ziyara da kuka kawo min, kuma wannan ya nuna cewa akwai zumunci, akwai fahimta tsakaninmu. Sannan kuma ina so in yi amfani da wannan dama in ba ku haƙuri a bisa ikirarin da shugaban fati wannan yayi ne domin kansa, ba umarni na ba ne. Sannan kuma ni yadda nake so tsarin siyasa ta kasance, an ce dama siyasa riga yanci, kowa ya zama mai yanci. To ni ba na bakin cikin fito primary election, mu ma fito primary election, duk wanda Allah ya ba nasara ya ci amara masa ba. Idan Allah ya sa kai nasara a kaina, wallahi izzata zan aje komai kuma in dafa ma a ci fa kamfen tare.
To alhamdulillah.
Kamar yadda na gaya muku, shi shugaban wancan fati ya yi wasu abubuwa wanda ni kaina sun zame min fitina, domin shi ne mutumin da na jawo kunne na cewar ba na so jami'an tsaro su sani, ba na so 'yan siyasa san maganar nan, amma duk da haka ya kunnen uwan shegu ya je kwatsa maganar nan. Duk da ya faɗa ɗin kuma an jajanta, sannan hukumar jami'an tsaro sun iya ƙoƙarin su abinda watan ya kamata a yaba musu. To ba damuwa dai, godiya nake kamar yadda na faɗa.
To alhamdulillah.
Ubangiji Allah ya bar zumunci. Na gode. Amma na gaya maka ka daina masa kiran wannan, ka ce wai huhulaki ko me,
A'a, ai abu hulaki ne.
kar kuma a cije shi.
Ai wato honorable.
To wai kai ya aka yi kai kana waje amma ka riƙa bada describing, ma'ana ka riƙa ba da sirrin cikin gidan har aka je aka yi operation ɗin nan, kuma aka samu aka yi operation ɗin nan successfully ba tare da an samu wata matsala ba. Wannan abu da ban mamaki yake. Dama can ka san sirrin cikin gidan ne?
Ranka ya daɗe, magana gaskiya ba ni kaɗai ba ne a cikin wannan al'amarin. Akwai ainihin mai gadin gidan, wanda shi aka ba wa aikin kula da shige da fice na ciki, wanda duk abin da yake kai kawo da wani abu da ke faruwa a ciki shi yake ba da wannan ainihin sanarwar. Ni kuma ina kula da abin da ya shafi ɓangaren waje.
Mai gadi? Ma'ana kai a matsayinka na direba ka ɗauki hankalin mai gida ko? Shi kuma mai gadi shi ya san yadda abubuwa suke gudana a cikin gida.
Kusan haka ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Haka ne.
To magana ta gaskiya ba ku kyauta kanku ba. Amma idan yanzu aka tura aka ce za a ɗauko mai gadin nan, za a same shi?
Eh, za a iya samun shi don na san dai ba shi da labarin ina hannu. Amma na san da yana da labari gaskiya da ya daɗe da barin gida. Amma yanzu in aka hanzarta za a iya samun shi.
To kafin nan, ka tabbata duk wannan bayanin da kake min gaskiya kake gaya min?
Wallahi gaskiya ne yallaɓai, duk bayanin na haka yake.
Corporal! Za ku gaya min inda mutanen nan suke ko ku sai na sake sawa an sake yin ƙasa-ƙasa da ku?
Wallahi ranka ya daɗe. Mun san a yanzu mutanen nan suna da labarin an kama mu.
Kuma wayo gare su, da zarar sun ji an kama mu, na san yanzu haka ma ba sa ƙasar nan, sun tsallake.
Kai kuma ba, tunda na san ai ba za ku yi wannan aikin a banza ba ko? Tunda har kuka yi imanin zama da su kuka gaya masu sirrin komai, aka kuma ɗebo wannan kuɗin, na san ai ku ba za ku bari su tafi ba tare da kun ci wani abu ba. Za ku sanar da ni, ka san wani abu akai ko baka sani ba?
Wallahi yallaɓai, ban san inda suke ba. Ka san kuma kuɗi idan aka karɓe su baka nan, ba ta yadda za a yi ka samu wani abu. Kuma tun da suka ji an kama mu muna hannu, na san yanzu mu matattu ne a gurinsu. Ba ta yadda za a yi a gan su yallaɓai.
To yanzu mai gari ya yi waya kenan. Shi kenan kuna nufin ku kun mai da kanku shashashu gida wanda ba san abin da suke ba. Ku ci amanar mai gidanku. Ku ci amanarsa. Kuma sannan ku ba ku da yaƙinin a ina za a same su har ku kira su ku yi wannan aikin, to shikenan. Yanzu ku kun kira su kun ga kun yi bi babu. Ku ba ku samu nasarar cin wannan kuɗaɗe ba. Kuma yau ga ku a hannu. To bari in gaya muku, na rantse da Allah zan kirawo shi, za ku yi masa wannan bayanin kaf, duk abin da ku sanar da mu za ku sanar da shi. Sannan kuma daga nan zan miƙa ku hannun alƙali. Idan na tura ku kotu, za mu bi wannan al'amarin naku har sai alƙali ya yanke muku hukunci. Dan ba za mu bar irin waɗannan mutanen banza a cikin al'umma irin ku ba.
Yallaɓai, yallaɓai da Allah.
Me da su ciki?
Kana kan ce ce ana magana. Kai wallahi wannan fa ko.
Yawwa, shiga ka fito min da wannan yaran.
Yes sir.
Wato Alhaji, mun iya bakin ƙoƙarinmu, amma ba mu iya samun nasara ba saboda rashin samun haɗin kai. Sai da cikin taimakon Allah mun samu waɗanda kusan dukkanin wasu bayanai muhimmai muka samu a tattare da su, ko ma'aikatan ka ne.
Ma'aikata na?
Ƙwarai kuwa. Shi yasa nake gaya ma har kullum kai maganin matsalar al'umma ita ce mafi a'ala kafin kai maganin matsalar ka. Ya ne?
Yes, ya fito mu.
Malam Iro? Uzairu? Wannan ai yara na ne, wannan direba na ne, wannan kuma ɗan aikin gidana ne.
To Alhaji, duk wani nau'i na cin amana da aka yi maka, an samu damar yin wannan abin ta hannun wa'annan bayan Allah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kai, ku yi masa bayani filla filla, duk abin da kuka sani ku gaya masa, ko babu komai ya kiyaye yarda da mutane irin kuma ciya amana. Nan gaba kaga ai ba za ka ƙara da irin wa'annan. Kuma masa bayani. Kuma masa bayani mana.
Wallahi dama sheɗan ne ya ruɗe mu, kuma yau ta ciwo mu dai garin mun buga mun buga abubuwa sai
Kai! Abin da ake tambaye ku ke, ana so ku faɗi dukkanin abin da kuka sani, ba dogon labari aka tambaye ku ba.
Ina jin ka, ina jin ka.
Gaskiyar lamarin dai Alhaji, abin da ya faru.
Malam Iro.
A'a, kai. Masta manyan gari.
Malam Iro, Malam Iro.
Masta ku ne garin nan.
Malam Iro ya garin.
Zauna mana, ko a hanya kake?
Ake din ne Malam Iro, ni ba na ganewa. Masta kai.
Ai wato ko za ka taɓa ni?
A. Ba na ci gyaɗan nan. Kai dai Malam Iro da gyaɗa ba ka da wani matsala.
A haba masta. Ai ni masta in ne da gyaɗa. Ko mai garin nan aka kashe ba, bin da ya dame ni. Ai gyaɗa ta tafi mun komai.
Malam Iro. Honorable ko yana gari?
Yana nan. Ƙiba a kunne.
Malam Iro da garin ka kana can tafka.
Kana tsakan shi.
Kai dai bari masta. Ai kana gani na ka san sitiyari ya daɗe da ƙwace mu. Wata kan gashi dai a gidan masu dashi nake zaune. Amma yanda ka san an tsoma ni a tandun mai an tsamo ni a goshen nan haka nake kullum jiya yau. Ka gani nan in ba wata ne yayi ba wallahi ɓandala sai dai in ganta a hannun wani. Ba ni da wata hanya da wani abu yake shigo ba. Ai dole abubuwa su canza.
Kana gidan honorable ɗin Malam Iro.
Honorable. Ai in ka ji ana gayya tsiya wai arna a idi. To duk haka suke.
Ka san me nake so da kai?
Master.
Da za ka iya ka fahimce ni. Akwai wata harka da za mu iya shiryawa da kai ka fahimce ni, kai kanka ka tsige ka samu ni ma na tsige, ko ba haka ba ne, kowa ya samu lafiya lau.
Allah masta. Ina jin ka, ya za a yi? Ni ai gaba ta kai ni. Saboda aikin nan na gaji da shi. In dai akwai wata harka da tafi wannan. Ni yanzu yanda na zo wuya wata harka ce ba zan iya ba.
Eh.
Ai na gama zuwa wuya, ya za a yi?
Za ka iya.
Ƙwarai.
Waye?
Ni ne, ni ne.
Oh.
Ya kamata a ce ka gane mu.
Na, ai ka san dole ne mu tambaya. Ban direba, ban direba. Yau kai ne a tafe?
Kai, sarkin ƙofa, ni fa in ka ce da ni babban direban nan. Ƙona min rai kake, raina soyuwa yake.
Kamar yaya?
Ban gane kamar. Ai ni gani nake kamar magana kake gaya min. Yanzu in ka kalli aikin nan namu a gidan nan. Kullum fama nake da sitiyari. Amma abin takaicin da ni da sitiyarin sai ka rasa wanne yafi wani auki. Kullum tsotsewa nake sai ka ce kuɗin guzu.
Kai, Malam Iro kenan. Wallahi ni kaina abin da yake damuna kenan. Wallahi abin da yana mugun ci min tuwa ƙwarya. Kamar ba a gidan mai mulki muke aiki ba. Ka duba gidan nan amma a ce kullum muna aiki jiya yau. Ni na rasa wani irin rayuwa ce wannan. Wallahi gaba ɗaya abin nan damuna yake ni kaina.
Ai wata kan Uzairu, ni fa ina jin an kusa duk ake da aka yi makura. Na zo wuya saboda ni yanzu kawai abin da nake jira a gidan nan akwai wata gaba da nake so a kai. Ana kaiwa ta kacam tsallakewa zan yi.
To wannan wani irin ƙuduri ne Malam Iro?
Kanwa na kawo. Zauna a nan tsiya ta kashe ni.
To kaɗan yafa min na ɗan jimana.
Bari ka ci. Yawwa, masta.
Ina jin ka Malam Iro.
Yawwa, masta dama wannan shine abokin aikin nawa. Shine muka zo da shi don ka gan shi, kuma ya ji daga bakinka ba.
Wannan zai iya aikin nan kuwa?
Ƙwarai ƙwarai ku, ai ne masa bayani kuma ya amince.
Ya ma bayani?
A yi min bayani sannan kuma na gamsu da bayaninsa, sai dai Hausawa sun ce waƙa a bakin mai ita tafi daɗi. Zan so kai min bayanin dan na ji daga bakinka na jiya abin yake.
Gaskiya ne. Wannan ba wani harka ba ce da za ta wahalar da kai ko ta wahalar da mu. Ka fahimta? Harkar nan kai babban aikin ka a ciki shine duk abin da zai faru a cikin gidan mutumin nan ka sanar da mu mu sani. Wani shige da fice, wani mai aiki yi, wani mai yake tattauna, su waye suke zuwa, duk ka sanar da mu. Kuma harka ce don kun kwantar da hankalin gaba ɗayan wa za mu huta, ka fahimce ni? Kawai abu ne za a kasa shi a fefe kowa ya ɗauki kasansa. Ka gane? Kai kawai aikin ka kenan.
A kar ka damu, kar ka damu, kar ka damu, wannan duk za a yi shi insha Allah.
Eh, Malam Iro yaya?
Ai ba matsala, mu masta ai taimakon mu akai a cikin sabgan nan. Saboda harkar nan mutanen nan bauta kawai muke musu. Sai wahala ta banza da wofi kuma kuɗin nan satawa suke amma ba mamora.
Ka gani?
Sai dai mu ta wahala, shi yasa mu a yanzu masta mu ai lakadan muna tare da kai insha Allah.
Malam Iro kana burge ni, ka fita.
Shi ne Gafiya ta tsira da na bakinta.
Ka fita. To wannan ita ce babbar harka. Normal irin wannan harkar daman yin ta ake gaskiya, kowa gafiya ta tsira na bakin ta, ka gane ko? Yauwa kowa zai samu mu ya huta, mutanen nan satar su kai mu ya za ya nemi karɓi kasan mu eh.
Shi ne.
Kawai za su riƙa mai da mutane gajoji a hanya sai dai su yi ƙiba su cika cikin su fam, su daga su sai iyalin su, mu muna nan kawai muna ta yawo a titi muna garri ba wani abu da za mu samu mu saka a aljihun mu ko bakin mu.
Kai dai bari masta.
Abu zai yiwu.
Kawai ku kwantar da hankalin kowa, mu za mu fitar da shi. Mu dai ba ma son ka kawo mana felo a cikin harkar nan. Harka ce da za a yi ta kowa ya samu gafiya ta tsira na bakinta. Ka gane ko?
A kar ka damu, in dai za a samu ai ba komai.
Ba wani abu masta, ai ni da shi kala zaren kala yadin.
Allah Malam Iri, ni gana bari
Duk tafiyar ɗaya ce. Ai ba matsala ai.
Kada harkar nan fa ta lalace.
Insha Allah masta, ai lafiya lau za a yi haka. Shi ne dai ai mana rai da Allah.
Alhaji, sa baki, sa baki Alhaji, ai mana afuwa.
Watan na ji duk yadda al'amarin. Wannan shi yasa Bahaushe ke cewa munafikin ka tabar maka.
Wato honorable, a mu duk abin da za mu tattara mun gama tattarawa. Wayannan bayan Allah za mu miƙa su, kuma na yi imani idan suka aka kai su kotu, mai shari'a zai neme ka.
Babu matsala.
Domin samun cikakken bayanai kai ma daga gare ka. A san kuma hukuncin da za a yanke musu. Kuma tun a farko, wato honorable, da Allah ya sa ka ba mu haɗin kai, ina tabbatar maka da su kansu wannan kuɗin ba za su salwanta ba. To amma rashin ba da haɗin kan da kai shine abin da ya jawo lokacin da muka je yin arrestin ɗin wayannan bayan Allah, sai muka ga idan muka tsaya muka matsanta to za mu yi bi babu. Muna ji muna gani muka ƙyale wa'incan suka gudu da kuɗin, su kuma suka zo hannunmu.
To gaskiya hakika na yi kuskure gurin rashin baku haɗin kai, kuma da a ce na baku haɗin kai, na tabbatar da waɗanda suka gudu ma za a iya kama su. Kuma ina ganin da za a samu mutane wanda za su ci gaba da ba jami'an tsaro haɗin kai, da irin waɗannan masu laifuffukan ba za su samu damar aiwatar da irin wannan barnar ba.
Gaskiya. So ba wani abu, bari mu ƙyale ka dan ka abin nan. Muna godiya ba.
Godiya nake, godiya nake.
Allah saka da alheri, mun gode.
Eh.
Allah taimaka.
Direba na ina yi kuma?